Zaɓin talaka ya yi riba. Sabuwar waƙa da wato Dauda Kahutu Rarara ya yi ma Bazoum, wato shugaban ƙasar Nijar, wanda idan kuna biye da mu za mu sa muku wannan waƙa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Dauda Kahutu ya saki zazzafan waƙa wanda ya yi ma wato shugaban ƙasar Nijar. Dama Dauda Kahutu Rarara dai tun lokacin da wato Bazoum, shugaban ƙasar Nijar na yanzu, yake yaƙin neman zaɓe, Dauda Kahutu Rarara ya miƙe tsaye wajejen taya sa wato yaƙin neman zaɓe, inda kuma har aka samu nasarar lashe zaɓe. Wannan dai na ɗaya daga cikin nasarorin da ake ganin Dauda Kahutu Rarara ya samu, domin kuwa Dauda Kahutu shine wato mawaƙi na farko, musamman ma arewacin Najeriya, wanda aka ya fice kuma aka ga ya je yana gabatar da waƙoƙi, musamman ma wato na 'yan Nijar. Ana kallon cewa Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin mawaƙan da ke fita ƙasashen waje, musamman ma su je su wato baza komarsu, musamman ma su je su yi waƙa. Wannan dai waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi ma Bazoum na ɗaya daga cikin waƙoƙin da wato Dauda Kahutu Rarara ya yi masa a tarihinsa. Tuni dai Bazoum dai ya yi masa waƙoƙi sosai, domin kuwa Dauda Kahutu Rarara ya zuba ma wato Bazoum waƙoƙi a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, wanda kuma waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara ya yi ma Bazoum sun ba sa gudunmawa ma musamman wajejen lashe zaɓe, wanda ake ganin cewa tauraruwar mawaƙin na haskawa, wato Dauda Kahutu Rarara, domin kuwa ana kallon cewa shine mawaƙi na farko wanda yake fita waje kuma ya tsaya har cikin gida ya zuba irin wa'innan waƙoƙi. Tuni dai Dauda Kahutu Rarara ake masa kallon babban mawaƙi, musamman ma a arewacin Najeriya. Tuni dai wasu ke kallon cewa Dauda Kahutu Rarara ba wai mawaƙin Najeriya kaɗai ba ne, wato in aka duba da yanayin yadda wato 'yan ƙasashen waje ke ɗaukan mawaƙin, musamman ma idan za su gabatar da yaƙin neman zaɓe. Lallai wannan na ɗaya daga cikin wanda ake kallon cewa wato Dauda Kahutu Rarara yana cikin nasarori, musamman idan aka yi duba da irin yadda wato mawaƙin ke tagomashi. Tabbas wa'innan waƙoƙi da wato Dauda Kahutu Rarara ya buga ma Bazoum na ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake jinjina masa da kuma irin waƙoƙin da ake kallo ya yi a wannan shekarar. To sai dai jim kaɗan wato an ga Dauda Kahutu Rarara wato ya bar ƙasar nan ya nuhi Nijar. To daga bisani kuma bayan da mawaƙin ya je Nijar, sai aka ji kuma wato mawaƙin ya zubo wata fitattar waƙa wadda ya ma Bazoum, inda yake jinjina masa akan irin ayyukan ci gaba da ya ma Nijar. Wannan dai waƙa na ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake ganin Dauda Kahutu Rarara ya buga. Tuni dai Dauda Kahutu Rarara ya rabu da buga waƙa tun bayan da ya buga wato waƙar gidan mai, musamman ma ga abubuwan da suke faruwa a Najeriya. To daga baya kuma sai aka ji wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi, inda yake jinjina ma shugaban ƙasar Nijar. To sai dai ana kallon cewa mawaƙin tauraruwarsa na haskawa idan aka yi duba da yanayin yadda wato waƙoƙinsa yanzu ba a Najeriya kaɗai yake buga su ba, wato har da ma ƙasashen waje. Lallai Dauda Kahutu Rarara yana cikin wato mawaƙa da ake jinjina masa a yanzu. Tabbas irin wannan waƙoƙi da Dauda Kahutu Rarara ke bugawa ana kallon cewa ka iya kawo ci gaba, musamman ma ga irin waɗanda suke tagomashi a ɓangaren siyasa. Lallai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tuni dai ya samu matsala, musamman ma a jihar Kano, inda na ɗaya daga cikin inda ake buga wato adawa da Dauda Kahutu Rarara, inda tuni jam'iyyar NNPP ta samu nasarar lashe zaɓe. Tuni dai a wasu wajejen kuma ana kallon cewa jam'iyyar APC ta samu matsala, musamman ma a Najeriya, wanda kuma akwai kujerun da wato jam'iyyar APC ta rasa, wanda ake kallon cewa wa'annan kujeru da jam'iyyar APC ta rasa suna ɗaya daga cikin matakin da ka iya bata damuwa ko kuma matsala. To amma sai dai wato shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu yana ɗaya daga cikin wato mutanen da suke working committee na ƙoƙarin kawo wato ci gaba, wato musamman ma na yunƙurin kashe adawa.
Domin a zo a ciyar da Najeriya gaba. Tuni dai ake kallon cewa wato Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo sauyi, musamman ma ga irin wato salon yadda ya riƙe mulki a yanzu, wanda an ga cewa Ahmad Bola Tinubu, wato ƙungiyar ƙwadago ta so ta yi yajin aiki a lokacin da ake cewa mai ya ƙaru, inda tuni Ahmad Bola Tinubu ya zama da ɓangaren ƙungiyar ƙwadago, inda ya kira a gare su, kuma sannan suka ji kiran nasa, ba su yi yajin aiki ba. Sannan kuma akwai matsaloli da ake ganin sun taso, wanda tuni wato shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya yi yunƙurin kawo ƙarshen irin wa'innan matsalolin. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan za mu kawo muku ci gaban yadda aka gabatar da wannan waƙa ta Bazoum. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna kuma godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Wannan tasha tamu tana godiya da irin gudunmuwar da kuke bata, da fatan kuma za ku ci gaba da bibiyar wannan tasha. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka.